Ka'ida ba aka rushe ta. Na kama shago har guda biyu, 800,000, 400,000.
Oh, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To.
Abba Gida Gida ya rusa wa Malam Ibrahim Sharukan shaguna. An sako Halima Atete gaba kan hoton ciki buɗe. Babban labari wata sabuwa. Cikin shagunan da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rusa, akwai shaguna biyu da jarumi Malam Ibrahim Sharukan ya karɓi haya. A cewar jarumin, shaguna biyu ya kama kan kuɗi 800,000, kuma ya sanya musu kaya kusan na miliyan 6, amma bayan an rusa, masu kwasar ganima sun kwashe kayan. Tabbas wannan abu wanda gwamnatin Abba Gida Gida ta zo da shi na rusa gidaje ya shigar da Malam Ibrahim Sharukan cikin cakwakiya. Ga dai abin da Malam Ibrahim Sharukan ɗin ya faɗa a faifan wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na TikTok. Sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Babban gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ine masa fatan alheri. Allah sa wannan gwamnati adala, gwamnatin aiki, Allah sa ta fara ayyukanta a sa'a alfarma annabi. Ina yi gwamna fatan alheri Abba Kabir Yusuf tare da jagora Madugu da Rabi'u Musa Kwankwaso. Ine masa fatan alheri da dukkan yan Kwankwasiya da dukkan yan uwana musulmi, musamman ma yan jihar Kano. Ina kowa fatan alheri. Plaza nan da aka gina ta wacce aka gina akan Race Course bisa ka'ida ba aka rushe ta. Na kama shago har guda biyu, 800,000, 400,000 na kama, sannan na biya kuɗin maintenance 100,000, 900,000. To a cikin shagon nasu kayan decoration, kayan fulawoyi da kayan fitilu da carpet sama da na miliyan 6 duka an kwashe. Kayan da na saya a Lagos da wanda na saya a Jidda duk an kwashe, kuma ga receipt ɗin da na biya kuɗin da na kama shagon. Kuma shi manajan yanzu mun neme shi marasa wannan, kuma form ɗinsu ne. To ina yau kowa fatan alheri a ƙarshen tafiyar gidan biki kamfanin mu, kuma muna da ma'aikata da yawa. To yanzu kuma wanda suka kwashe ganima sun kwashe kayan gaba ɗaya. Ina yau kowa fatan alheri. Na ku MC. Sabon gwamna Abba Gida Gida ya fara yawo a jihar Kano domin ganin gyaran Kano da yardar Allah. Gashi can Race Course sai inda zan buɗe sabon ofis kenan kuke gani ya zo shigewa Abba Gida Gida. Haɗa ɗauka fa zan haɗa soundtrack da shi.
One, two, three, come on!
Come on, come on.
Barka da dawowa. Kun dai ga irin abin da Malam Ibrahim Sharukan ya wallafa, sannan kuma ya faɗa, inda duk da wannan barna da aka masa, hakan bai hana ya yi wa gwamnatin Abba Gida Gida fatan alheri ba. Lalle wannan abu ya kamata gwamnatin Abba Gida Gida ta duba wannan lamari, sannan kuma ta duba asaran da Malam Ibrahim Sharukan ya yi a matsayinsa na ɗan cikakken jihar Kano. Ya kamata a duba asaran da ya yi, sannan kuma ya kamata a taimake shi saboda bai nuna hassada ko kuma ƙyashi ko zagi game da abin da aka mai ba. Saɓanin wasu, in irin wannan abu ya same su za su fito su yi ta zagi ko su yi habaici, amma shi bai aikata hakan ba sai ya dangana ga Allah. To ya kamata irin waɗannan a taimake su da gaggawa. Halima Atete, fitacciyar jarumar Kannywood ɗin nan, ta shiga tasko inda wasu ɓata gari suka ɗauko wani bidiyo da kuma wani hoto suka yi editing suka nuna cikinta a buɗe. Wannan abu lalle ya shigar da Hadiza wato Halima Atete cikin cakwakiya, wanda hakan ya jawo jama'a da dama suka dinga zagi da Allah wadai akan wannan abu. Amma sai dai ainihin gaskiya ba ita ba ce, wata ne aka ɗauko hoton aka cire kanta sai aka saka hoton fuskar Halima Atete, wanda hakan dama ɓata gari sun saba aikata irin wannan aiki, inda za ku ga an ɗauko wani abu a zo a kawo wa mutane shi saboda a ɓata wani suna. Wannan abu ya jima yana yawo a duniya, domin ko yanzu duniya ta ɓaci, an samu editoci da yawa ɓata gari, wanda yanzu za a zo a ɗauko hoton wani sai a cire kansa a sa maka, wato ya zamana kaman kai ne kenan. Lalle ya kamata Hukumomi su yi duba da irin wannan al'amari domin a dinga kiyaye haƙƙin kowanne wanda aka zalunta ta wannan hanya. Lalle Halima Atete ta shiga tasku, domin a lokacin da wannan abun ya faru, wata majiya mai ƙarfi ta zo mana cewa bata ji daɗin wannan abun da aka yi ba, sannan kuma aka yaɗa, domin kuwa abu ne wanda ba shi da daɗi kwata-kwata. A nuna hotonka ana nunawa cewa kai ne baka da sutura, wanda hakan abu ne ba mai kyau ba ga kowane ɗaukacin ɗan adam, balle kuma musulmi. Lalle ya kamata duk wanda ya ga irin wannan abu ya taimaka ya danna kan posting ɗin ta sama, akwai gurin notification icon, ya yi reporting post da sauran abubuwan da bai kamata ba, saboda a ɗauki mataki da gaggawa. Domin irin waɗannan ɓata gari za su iya zamewa da jama'a alaƙaƙai da kuma masifa, domin irin wannan abu da yake faruwa ba shi da kyau kwata-kwata. To da fatan dai Allah Ubangiji zai saka abubuwan da ake yi a daina. Amin.